Tuntuni nake gaya matasa a ƙasar nan cewa wannan ƙasar tamu Najeriya ƙasa ce wadda yake in kai son of the soil ne, ma'ana in ɗan ƙasa ne kai, ka san sirrin ƙasar, a ƙasar kai karatu, ba abin da zai saka ka, ba abin da zai hana ka da'awa. Najeriya ba irin Saudiya ba ce, Najeriya ba ma irin Nijar ba ce, Najeriya ba irin Burkina Faso ba ce, Najeriya ba irin Ghana ba ce. Najeriya in mai wa'azi ya ji tsoro shikenan a rarake shi da gudu, shikenan. Idan mai wa'azi ya turje sai su watse su ba shi wuri. Wannan shine sirrin Najeriya. Ku kiyaye. Duk wata doka da za a sa, kamar yadda wancan gwamna Shema ya ce ba magana addini ba, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Kana zuwa ka gina masallaci, in suka zo suka ce kaza, kuka wartake su da gudu, shikenan, ba wanda zai sake dawowa. Idan suka zo kuka gudu kuma shikenan. To Najeriya in dai an kyankyashe ka a nan, ma'ana a nan malamin ka ya karantar da kai, ya tofa maka albarka, ka iya karatu, baka da matsala, baka iya da'awa. Amma waɗanda ke yo karatu ƙasashen Saudiya da Misra, in suka taho da tunani irin na can, to sai su taho a tsorace, saboda a can ba wai wa'azi ba, kiran sallah a Saudiya in gwamnati bata sa ka ba, to ka shiga hukun, ka shiga kurkuku, sai uwarka ta nemi wannan gari aka yi ka. Kiran sallah a Makka ko a Madina, wai irin yanzu kawai ka zo a ce maka eh shikenan ga makirfon lokaci yayi, ka ɗauka ka kwaɗa kiran sallah, eh za a zo a kama ka baladiya, su ne yan Ministry of Internal Affairs. Kai eh waye sa ka kiran sallah? An naɗa ka, ka ce a ɗan ka daɗe na ga lokaci yayi ne, eh lokaci yayi ko eh to mu je. A Saudiya baka isa ba, amma a Najeriya za ka zo ka gina masallacinka, ka naɗa kanka liman, ka samu ladan ka naɗa, eh ba abin da ya shafe ka da wani. Ana fata an gane. To in ka ji tsoro, to shikenan da awaka takari. Kun ga a ƙasar Kano da suka samu ƙarfi, sarakunan su gajiya har su suke determining waye za su naɗa limamin juma'a har a masallatan Ahlus sunna. Ku saurari ƙasar ɗin marigayi Malam Ja'afar da aka sa mishi gwagwarmaya. A wannan lokacin da muka kafa masallaci a nan Zaria, mu ba mu je wurin wani sarkin gargajiya ba. Sai su Malam Ja'afar suka aibanta mu, suka ce ai ba haka ake ba. Muka ce a'a, ba inda karatu yake sai wani sarki ya naɗa ka. Ka iya huɗubar juma'a? Eh. Ka ga ya cancanta a bisa ilimi ba son zuciya ba? Eh. Ka kafa masallaci? Eh. Sallah ta yi. To lokacin da su aka zo aka ɗanɗana musu abin da aka ɗanɗana musu, sai na ji su Malam Ja'afar, saurari ƙasar ɗin da kyau, sai na ji sun dawo fatawa irin tamu, suna cewa ba inda aka ce. Sai na ce af, karatunku ya kai yanzu. In ka tafi Yobe, Borno kuwa tuni dama su ba ruwansu, tun da aka fara izala dama ba ruwan Shehun Borno da limaman izala. Duk inda suka gina masallaci su naɗa liman su yi kaza, Shehun Borno in sun ga dama su aika mishi, in ba su za su aika mai ne ya turo wakili ya zo ya kallo. To amma a Kano wai zaka je a zaunar da kai, to kai yaro juyo ka kalli limamin kudu, ka kalle shi, to ka iya karatu? Eh, to yi muji. Shikenan kai ka fa fi shi iya karatu saboda reni. Wannan limamin da aka sa na masallacin su Malam Ja'far, ajin mu ɗaya a Kano, Malam Nazifi, in yana larabci kamar Baƙuraishe, amma wai duk da haka dai sun je sun kwantar da kan, amma aka yi musu wulakanci. Mu nan fa muka ce ba wani wanda zai naɗa sarkin gargajiya ya naɗa min limanci, ina ruwana da shi? Ba dalilin da zai sa haka, me haɗa ka da shi? Yo me ma'anar Najeriya kenan? In dai har musulmi sai sun gina masallaci sun je wurin sarkin gargajiya, to Najeriya babu Najeriya kenan. Ma'ana har yanzu ana ƙarƙashin su ne? Yanzu ana ƙarƙashin democratic elected government ne. Shine tsarin da ake, government of the people and by the people. Shine bokon ai, shine bokon ai. Amma wasu su nukurkushe ku, ba za ku yi sallah ba sai da izinin su. A ina karatu ya faɗa haka? Ba inda karatu ya faɗa haka. It is indeed against the constitution of the land. Ba inda a constitution aka ce ba za ka yi sallah ba ta juma'a sai wani sarki ya naɗa muku rawani. Ai na aka faɗa haka? Duk hayaniya ce kawai suke ruɗa ku da ƙarerai. Ba inda aka faɗa haka. Ku karanta fiqhun malikiya kaf.
Tun daga ƙawa'idi har muktasar har mudawwana har Muwaɗɗa ta Imamu Maliki, a ina wannan karatun yake? Babu. Suna yaudarar mutane ne kawai. Ko an fahimta jama'a? To wannan matsalar jama'a, abin da yasa na tsaya nake tattauna ta ita ce, a wannan ƙasar tamu, in dai addini zaka karantar da gaske, kuma ka san addinin, kuma kai ba ɗan ta kife ba ne, wallahi ba wanda ya isa ya hana ka addini. To kuwa in har za a samu dama mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu tafi mu yi hajji, ba su isa su hana mu ba. Mu zo za mu yi wa'azi, ba su isa su hana mu ba. Ba mu da dalilin da za mu ce wai a cikin waɗannan garuruka namu na Sokoto, Katsina, Zaria, Maiduguri, Birnin Kebbi, wai mu yi hijira mu koma bayan gari da dalilin mai wai ana shan giya. A cikin Makka ana shan giya, saman gumaka, saman Ka'aba gumaka ne, amma annabi yana zaune a wurin, tunda dai shi yana yin sallah, yana yin ibada, kuma yana yin wa'azi. Matasanmu abin da suka kasa ganewa shine wa'azin da kuke samun damar yi shine zai kai zuwa ga juyin juya hali. Kuma a Najeriya ba a isa hana ku ba, waye zai hana ku? Ba wanda zai hana ku wa'azi. Barazana ce kawai za su yi, kamar yanzu wancan da yake cewa ba za a kafa makarantun islamiyya ba, ba za a kafa makarantun masallatai ba, sai da izinin su, sai da kaza, sai da kaza, duk hayaniya ce. Ka je yanzu ka tsina, ka je ka sai fili ka gina masallaci da makaranta, ka je ka naɗa ladan a kwara kiran sallah ka ji. In sun zo sun maka barazana, in ka gudu shi kenan. In kuwa ka tsaya ka ce ubana shine limamin Bindawa, to Bindawa cibiyar Katsina kenan, ba wanda zai tashe ka kenan, magana ta ƙare. Amma ka ji tsoro shi kenan. So da haka matasa ku gane, wannan ƙasar wawaso ake yi, in kuka gudu shi kenan, wawaso ne, in kuka gudu shi kenan. Na kar ku hijira ku je ko ina, ku tsaya a gwagwarmaya. Yanzu gaba ɗaya al'amari ya rikice mun, sun rasa ya za su yi da kansu, ya za su yi da ƙasar. To a irin wannan lokacin na gwagwarmaya ake daurewa a kira mutane zuwa ga addini, mutane su tsayu akan addini, sai ka ga sabata juya ta sabata juya ta, sai ga ta faɗo hannunku. Amma in kuka zama out of line, wancan ya tura dangin shiga su can ana koya musu harbi, ana koya musu buga bama-bamai, ana koya musu kaza, mutum dubu nawa, mutum dubu kaza, da kuɗinku aka ɗauke su aka tafi ana yi. Ku kuma nan shikenan sai ku koma daji bayan dutse, ku ce ƙarshen duniya annabi ya ce mutum ya koma bayan dutse ya zauna shine alheri gare shi. Lokaci bai yi ba dan uwa, lokaci bai yi ba tukuna. Sannan matuƙar ana wa'azi, mutane suna amsawa, ana samun gyara, haƙuri ake yi. Ba kwa ganin yadda annabi yana wa'azi ana azabtar da sahabban, amma bai ce a yi hijira ba? Galibi yanzu abin da yake damun matasa sai su ce wai suna zaune ana shan giya a gari, suna zaune ana zina a gari. Annabi yana zaune a Makka ana waɗannan shigantakun, amma ya san cewa ma damar zai samu damar ci gaba da wa'azi, al'amari ya yi kyau. Amma lokacin da aka hana wa'azi, aka hana sallah, aka hana komai, Abubakar ai ya fara yin hijira wani lokaci kafin annabi.